Ubangiji subhanahu wataala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi baya zo masa ballantana barci. Wato wannan ke nuna kamala na qayyumiyya dinsa. Idan kuka lura, siffar alhayyu da siffar alqayyum siffofi ne waɗanda suke subutiyya ga Ubangiji, ma'ana tabbatar masa da su ake yi. Amma sifa ta sina da kuma naum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sifatun ne salbiyya, siffofi ne wanda korewa Allah su ake yi. An fahimta ko? Ma'ana dukkan siffa da ta ƙunshi ta waya sai a kore ma Allah ita, kamar mantuwa ta waya ce, kamar jahilci ta waya ce, don haka sai Allah ya korewa kansa wannan. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Kamar zalunci ta waya ne, sai ce wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Kamar mutuwa ta waya ce, duk sai Allah ya korewa kansa wannan. Kamar kuma barci ta waya ne, ha kuma gengedi ta waya ne a janibin Ubangiji subhanahu wataala. Da haka siffofi da aka kore ma Allah su ake kira as-sifat as-salbiyya, sifofi da aka tabbatar ma Allah su ake kira as-sifat as-subutiyya, tabbatattu wanda wajibi ne dan adam ya tabbatar da su. Ba kuma tabbatar da su kadai ba, duk abin da Allah ya tabbatarwa kansa, abin da ake so na farko tabbatarwar zaka yi ne ta fuskar nassi, ba wai ta fuskar tunani ko hankali ba. Nassi ne ya tabbatar masa sai ka tabbatar masa, nassi na alqur'ani ko hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, ya zanto lokacin da ka tabbatarwa Allah su, ka tabbatar kana mai itikadin shi kaɗai yake da wannan sifar, banda shi ba mai wannan sifar, domin shi Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Dai in ka kamanta Allah da wani, ka zama cikin mushabbiha, wanda mushabbiha yan bid'a ne. Kamar yadda kuma in cewa suna yayi daidai tsakanin abin da Allah ya tabbatarwa kansa da abin da dan adam yake da shi, sai ka korewa na Allah din dan gudun kar ka kamanta shi da dan adam, to wannan kuma ka zama cikin al-mu'attila, waɗanda suke korewa Allah sifofi, wato cikin mu'tazilawa kenan, wanda su ma manya-manyan yan bid'a ne. Da haka dole ka tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa nashi, ba tare da ka yi itikadin kamanceceniyarsa da wani cikin halittunsa ba. Allah madaukakin sarki ya ce alhayyu, kuma ya sawa waɗansu daga cikin bayi su ma alahaya ne. An gane ko? Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah ya ce shine al-aziz, kuma ya tabbatarwa wani ma al-aziz. Qalu ya ayyuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabiran fakhudh ahadana makana inna naraka min al-muhsinin. Allah madaukakin sarki ya ce al-basir, ya ce as-sami'u ne shi, wa huwa as-sami'ul basir, kuma ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. To amma menene bambanci tsakanin rayuwar Allah da rayuwar halittu? Menene bambanci tsakanin jin Allah da jin halittu? Me bambanci tsakanin ganin Allah da ganin halittu? Me bambanci tsakanin izzar Allah da izzar halittu? Idan ka ce ni ba zan cewa wani halitta alhayyu ba dai in na yi haka na kamanta shi da Allah, ko kuma ba zan cewa Allah alhayyu ba ne dai in na ce masa alhayyu na kamanta shi da halittarsa, ko ni ba zan ce masa as-sami'u al-basiru ba dai in na tabbatar masa da ji da gani to na kamanta shi da dan adam, dan adam kuma shi ma yana ji yana gani, fajalnahu sami'an basira. To idan mutum ya wannan ya zama cikin mu'tazilawa kenan, masu korewa Allah su fasa, wai gudun kar su kamanta Allah da wani sai su kore su fa, irin yadda yau yan bid'a suke. Sai idan muka ce ya daidaita akan arshi mun daidaita shi da kaza, idan muka ce yana da ji to mun daidaita shi da kaza, idan mun ce yana gani to mun kamanta shi da kaza. To idan suka yi haka abin da zai faru shine sai ya kasance sun mayar da Allah din kamar babu, dan ba za su ce yana ji ba, dan dan adam ma yana ji. In sun ce yana ji sun kamanta shi da dan adam, to baya ji. To daga nan sai baya gani, dan dan adam ma yana gani, kuma su ba sa son su kamanta shi da dan adam, to baya gani. To baya magana, dan dan adam ma yana magana, ta yaya za su tabbatar masa magana? To ba mai ilimi ba ne, dan dan adam ma Allah ya tabbatar dan adam yana da ilimi. Ba mai rahama ba ne, Allah ya tabbatar dan adam ma yana da rahama irin tashi. Irhamu man fil ardi yarhamukum. Kuma ya siffanta manzon Allah cewa ra'ufur rahim ne, ko ba haka ba? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kuma Allah ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. To ya zaka yi da wannan? Idan kana son ka zauna lafiya sai ka bi ka'idar da sahabbai suka bi suka zauna lafiya. Ai zama lafiya kam ya fi zama dan sarki, ba haka aka ce ba? To yadda za ka yi ka zauna lafiya shine sai ka ce abin da Allah ya tabbatar wa kansa na ji da gani da ilimi da izza da rayuwa da dukkan siffa da ya siffanta kansa da shi, ya siffanta kansa da ita, na yarda da ita, na yi imani da ita, kuma ina mai kudurin wannan siffar tashi ce ta shi kadai, ba wanda ya kama da shi cikin halittu. Ko da ɗan adam Ya samu suna makamancin suna na Allah, ko ya samu wata sifa makamanciyar ta Ubangiji, to fa wannan kama da wani ba ta wani. Ina fata an fahimta. Dan adam siffarsa ta tawaya ce da ta dace da kasancewarsa na ƙasashe mai farko mai ƙarshe. Ubangiji kuma siffarsa ta kamala ce da ta dace da kamalarsa, kasancewarsa ba ya da farko ba ya da ƙarshe. Ina jin abin ya fito fili. To idan mutum ya wannan sai ya huta, amma idan mutum ya tsaya zai wani kwane-kwane, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza, so sai mutum ya fada cikin ramin halaka, ko ya je ya bi mu'tazilawa, ko ya bi khawarij, ko ya bi murji'a ba tare da ya farga ba. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu.